يا رب صل على الذي لولاه ما
كان الوجود بأسره موجودا.
الذي أسسه بمحاسن
سلم الكليم بها وهي مهودا.
اللهم صل وسلم
وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
القسم الثالث.
إيه، القسم الثالث. إيه؟ A cikin can babi da ya gabata mun yi magana a wanda muka karanta babi ya kai kismu salisi ne wannan. To, a babu thani mun yi fasalai guda shida wanda muka yi magana a cikin ƙaunar manzan Allah, ladan ƙaunar da kuma abin rawaito daga salaf da ayimma na daga ƙaunarsa, ƙaunar shugaba sallallahu alaihi wasallam da yawan begensa da alamar ƙaunarsa da kuma abin da ake cewa da shi mahabba da kuma haƙiƙata da kuma abin da ake cewa da shi wato wujubu munasahatihi, wajabcin bibiya tare da shi sallallahu alaihi wasallama. To can gaba kuma idan muka duba za mu ga albabun rabi' mun yi wanda shi ne wanda muka gama shi jiya ko yana da fasalai guda 10. Akwai ma'anar salati, hukuncin salati, wuraren da ake wa manzon Allah aka so a yi masa salati, da yadda ake kaifiya ta salatin, yadda mun ga yadda Jibril ya zo da ruwayar hadisai. Ko mu bari ku gama ne? A ku gama sai mu ci gaba. Sai fadila ta salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai na shida, zargin wanda bai salati ga manzon Allah ba da kuma laifinsa a wajen Allah. Babi na bakwai, keɓantar manzon Allah da isar da salati a tare da shi ga duk wanda ya masa salati ko ya gaishe shi. Sai kuma babi na takwas, saɓani a cikin salati ga wanda ba manzon Allah ba. Ya halatta a yi wa wanda ba manzon Allah ba salati daga cikin 'yan uwansa annabawa har da ma mabiya? Wannan mun riga mun amsa wannan. Sai kuma hukuncin babi na tara, hukuncin ziyarar halaran ma'aikin Allah, rauda kenan, da kuma fadalar wanda ya ziyarce shi yi gaisuwa a gare shi, da kuma yadda za a yi gaisuwar da yadda za a yi addu'a, duk mun yi wannan. Sai fasali na 10, laduba na shiga masallacin manzan Allah da kuma shi masallacin yaya yake, da sallar a masallacin ya nauyinta take. Shi sallallahu alaihi wasallama idan ka je wace irin alaƙa ce take tsakaninka da shi, don ka san alaƙar domin ka san kai a kyakkyawan amfani da ita. To yau kuma alhamdulillah muna cikin alƙismus salis. Shi kuma alƙali Allah saka da alkhairi ya kawo a nan wannan ƙisimin akwai babi guda biyu. Babi na farko a fi ma yaktasu Barkar riga malam bai. Bismillah. Na'am.
فيما يجب للنبي صلى الله عليه وسلم وما يستحيل في حقه.
Wannan kashi yana magana cikin abin da yake wajaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma yastahilu fi haqqihi, da abin da yake koruwa a cikin haƙƙinsa.
أو يجوز عليه.
Ko yake halatta a gare shi.
وما يمتنع.
Da abin da yake hannuwa.
أو يصح من الأحوال البشرية.
Ko kuma abin da yake ya inganta daga halaye na mutuntaka.
أن يضاف إليه.
A jingina zuwa ga manzon Allah, da abin da bai kamata a jingina shi zuwa ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa duka alƙali yake ta faman zarya akan waɗannan abubuwa don kar a samu matsala wajen bawa manzon Allah haƙƙinsa. Duk wanda yana daga cikin hukuku na manzon Allah. Shi kuma dama littafin ai ce aka fi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, dan kar i zama shi ya sauke nauyinsa, kai kuma ka samu matsala ka kasa sauke naka nauyin da Allah yake jiran zaka cika a kansa. Ko muna kokwanton manzo Allah bai cika sakonsa ba? Akwai wanda manzo Allah yake bi bashi? Duk abin da Allah ya sa shi ya kawo shi, ya kawo shi a irin yadda Allah ya umarce shi. Ya kuma sha wahala, Allah ya saka masa da alkhairi. To mu kuma yanzu abin da ya rage mu kuma sai mu duba abin da yake haƙƙinsa ne, wajibinsa ne mu mu bashi. Wani haƙƙi ne nasa a kanmu? To duk a kansu ake magana yanzu. Na'am.
قال الله تعالى.
Subhanahu wa ta'ala ya ce,
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل الآية. وقال تعالى: ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام.
Waccan aya ta farko, wa ma Muhammad illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. A lokaci da ya zo sai na Abubakar Siddiqu, a ranar da shugaba zai bar duniya, ya aike shi wajen Madina, sai zo tarar ya koma ga Allah. Sahabbai sun diririce, wasu jininsu ya hau, wasu kama hauka-hauka, wasu sun sussuma. Da ya zo, don Allah a daina surutu, don girman zatin Allah a daina surutu, don girman zatin Allah a daina surutu. Wannan babbar musiba ce a wajena, ba zan iya ci gaba da karatu ba idan ana surutu. Shugaba sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar da ya dawo sai ya shiga cikin gida kawai kai tsaye, sai ya buɗe shi, sai ya sumbance shi, sai ya ji banda tashin ƙanshi ba abin da yake yi. Sai ce da shi, ɗiftu hayyan wa maitan ya Rasulullahi, kana raye ƙanshi kake, ka koma ga Allah ma ƙanshi kake yi. Sai ya rufe shi, sai ya dawo, sai ya hau mumbari. Saboda dama kun san ya wakilce shi, ya ce yi sallah, ya yi ishara akan halifancinsa. Saboda haka sai ya hau mumbari, sai aka kirawo sahabbai duk suka zo. Sai na Umar shi kuma ya zara takobi saboda munafukai. Munafukai sun zo suna, manzon Allah an koma shi kenan an huta. Munafukai ba ta kai ya zara takobi, ya ce wallahi duk wanda ya ce Muhammad ya rasu sai na fille maka. Shi ma yana cikin wani yanayi, amma dai yanayin da yake kai dama nasa ne, shi ake sa ran zai yi wannan. Sai na Abubakar ya hau mumbari, nan da nan ya saɓi huɗuba. Da ya saɓi huɗuba ya ce to, Allah dai shi kaɗai ne raye, ya huɗuba ƙayyima wanda baya mutuwa. Wanda yake zaton Muhammad zai rayu ya dawwama a cikinmu, to Allah kawai shi ne raye dawwamamme. Sai ya kawo wannan ayar, wa ma Muhammad illa rasulun qad khalat min qablihi rusul.
Saboda haka yake cewa wanda ya kasance yana bautar Allah, Allah rayayye ne. Wanda kuma yake bautar shayabu, to shayabu fa ya koma ga Allah. Sai ya kawo wannan ayar. Yana kawo ta, sahabbai duk sai suka nutsu. Sai na Umar ce wallahi kamar ban taɓa jin ayar ba sai yanzu. Ya ce kamar ban taɓa jin ayar ba sai yanzu da sai na Abubakar ya karanta. Saboda haka nan da nan kuma sahabbai duk sai aka nutsu, kuma ake tattaɓa kuma wace wasiya ya bayar. Shi dama ya wasiyar in ya koma ga Ubangiji, ga waɗanda za su zo kansa su wanke shi. Ya faɗe su. Kuma bayan an wanke shi ya faɗa abin da za a yi. Duk abin da za a yi duk ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka akan wannan aka yi ta aiki. So abin da wannan aya take nunawa, a shi sallallahu alaihi wasallama rasuwa i. Saboda haka ka gane cewa mutum ne amma ba kamar sauran mutum ba, shi ma rasuwa za ta riske shi. To ai wasu annabawan ma kashe su aka yi. Shi ne saƙon wannan aya ta biyu, mal masihu ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa kana yakulani at-ta'am. Ta annabi Almasihu ibn Maryam bai kasance komai ba, jakada ne wanda kuma manzanni sun shige gabaninsa. Mahaifiyarsa mai yawan gazgata Allah ce, sun kasance suna cin abinci. Don ka gane cewa ba alloli ba ne. Da shi da babarsa duk suna cin abinci.
وقال وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق.
Ya ce, Ban mu turo kafin ka daga manzanni ba sai cewa su suna cin abinci, suna tafiya a kasuwanni. Saboda annabawa ba mala'iku ba ne, suna cin abinci kuma suna mu'amala da mutane. Duk yana nuna maka wane ne manzan Allah. Shi dai mutum ne, Muhammadun basharun la kal bashar, bal huwa kal yaqut bainal hajari, sallallahu alaihi wasallam.
وقال تعالى قل إنما أنا بشر مثلكم.
Ubangiji ya ce, Ka gaya musu cewa ni dai mutum ne, ana saƙo izuwa gare ni.
الآية. نعم. ومحمد صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء من
Alƙali ya ce to ka sani, Shayaba sallallahu alaihi wasallama da tasashin annabawa gaba ɗayansu min albashari, daga mutum suke.
نعم. أرسلوا إلى البشر.
Min albashari laula zalika, ba dan cananka ba, lama ataqan nasu muqawamatuhum, ai ba dan su mutane ba ne, mutane ba za su iya mu'amala da su ba.
نعم. والقبول عنهم.
Ba za su iya karɓa daga gare su ba.
ومحاربتهم.
Ba za su iya mu'amala da su ba.
قال الله تعالى ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا.
Ubangiji ya ce, Cewa da za mu sanya ma mu turo ma mala'ika ma, suna cewa to don me aka turo mutum, ai da mala'ika ya kamata a turo. To ai da ma mala'ika za mu turo, dole mu turo shi a suran mutane dan su zama ya isar da saƙon da ake so a isar. Shi kuma al'adarsa Ubangiji, tunda 'yan adam ne, 'yan adam zai turo, sai dai na musamman ne. Duk wanda zai turo dama sai ya keɓe, sai ya zaɓe su, ya keɓance su da abubuwa daban-daban, sannan za a turo su.
أي لما كان إلا في صورة البشر.
Da bai zai kasance ba, da ma za a turo mala'ikan, ai ba zai kasance ba sai a suran mutum.
نعم. الذين يمكنكم مخالطتهم.
Wanda yake yiwa ku yi mukhalada da su, ku cuɗe ne da su.
إذ لا تطيقون مقاومة الملك.
Saboda ai ba za ku iya muƙawama da mala'ika ba.
نعم. ومحاربته.
Ba za ku iya magana da shi ba.
ورؤيته.
Ba za ku iya ganinsa ba.
إذا كان على صورته.
In ya zama bisa surarsa ta mala'ika, zai iya yiwa a mu'amala da shi? Su ma annabawar sai da aka kera su ta inda za su iya mu'amalar da su, sannan suke mu'amala da su. Yanzu shaidan fa, aljanu fa ake gani ake cewa wane yayi gamu. Ko? In aka ga ya ce ai wannan yayi gamu, saboda haka sai zama ba shi da hankali. To kuma ya kake kaddara mala'ika? Ya kake kaddara? Abdullahi ibn Abbas ya jima yana ta gaya manzo Allah yana so ya ga mala'ika Jibrilu. Rannan suna zaune a mizabi, sai Jibrilu zai sauko ta indararen Ka'aba. Sai ya taɓa shi ce, duba ga gashi nan zai sauko. Da ya kalle shi Kafarsa zai duro, yana kallon kafar, ba a suran ma fa mala'ikan ba, sura ce wacce take jinsin mutum, amma kafan ma ya gani ya faɗi ya suma. Manzo Allah ya ce ima tofi, ya tashi nan da nan ya warke. Ci to ka warke, amma a ƙarshen rayuwarka za ka makanci. Kun san Abdullahi bin Abbasin a ƙarshen rayuwarsa ya makanci. Dama manzo Allah ya faɗa masa. Kuma a wannan lokacin bayan ya makance ai ya je Misira ziyara. Ya je Misira ya kai ziyara fa, Misirawa suka fito kwansu da kwarkwatarsu, kowa takalminsa a ƙafa, kowa yana riƙe da takalminsa a hannu, sun zo su tartar jimanar Ƙur'ani. Aka yi taron da ba a taɓa yin irinsa ba. Aka samu wani fili aka shace shi, kwana yana amsa tambayoyi. Ai wannan tambaya ya amsa, ai wannan tambaya ya amsa, wannan i tambaya, sai da aka kwana tukun sannan suka bar shi tafi mazauninsa. Abdullahi bin Abbasin, Allah ba mu albarkacin su. Na'am.
وقال
Saboda haka ɗan adam ba zai iya mu'amala da mala'ika ba.
وقال تعالى.
Ubangiji ya ce,
قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا.
Da a ce to ai da a ƙasa mala'iku ne da suke tafiya cikin nutsuwa, to da sai mu saukan musu mala'ika ya zama shine jakadansu. Amma tun da mutane ne, ai mutane za a turo.
أي لا يمكن في سنة الله إرسال الملك.
Eh, Allah bai tsara ba a cikin sunnar Allah ya turo mala'ika.
إلا لمن هو فيه من جنسه.
Sai wanda yake daga jinsinsa.
أو من خصه الله تعالى.
Ko kuma wanda Allah yake ɓance shi.
واصطفاه.
Eh, ya zaɓe shi. Su annabawan ai mala'ikun suna zuwa. Kuma hatta a bayin ma akwai keɓantattun bayin da suna mu'amala da mala'ikun ai.
وقواه على مقاومته.
Ko aljan ba a iya muƙawama da shi, sai dai idan Allah ya taimake ka ko kuma wani abu ya haɗo ku ta inda za ku iya mu'amala, domin wani abu yakan iya haɗawa. Ai, ba fa bori nake nufi ba, wani abun arziki sai ya haɗa sai a yi mu'amala. Kun ga yanzu Goron Dutsen nan akwai aljanu sahabban manzan Allah a nan wajen. Gwarai kuwa sun ga manzan Allah. Akwai malamai 'yan ƙalilan da suke iya mu'amala da su. Eh, yanzu dai na san mutum biyu ba su rasu a cikin wanda na san suna mu'amala da su ba. Eh, ƙwarai kuwa. Ni kuma sai ne mu'amala da su, ɗan samu abin da na samu. Su sun ga manzan Allah ko? Kaga kenan su malaman nawa su sun ga wanda ya ga manzan Allah ko? Yawa. Inda ɗage zan yi zan ci to ai ni ma ni tabi'i tabi'i ne da. Amma wane mutum? Eh, wane mutum? An dai samu albarka kuma mun gode wa Allah. Na'am.
وقواه على مقاومته.
Ya ƙarfafe su bukan bisa muƙawama da su.
نعم، كالأنبياء والرسل.
Eh, daga cikin malaman na wanda suka rasu akwai Alhaji Dan Maraya, shine mai hubbaran Goron Dutse, wanda gidansa yake cikin a'a, gidansu Bakin Ruwa, algafata. Ka kun ji yan handama da bawa. Shi yana ganin su ma dama. Amma Allah ya karɓe shi, Allah ya karɓe shi da kyau. Allah ba mu albarkacin su. To shi wannan yana ganin su ma kai tsaye yake ganin su, yana ganin aljanu kai tsaye. Saboda nan Ba'awi ɗin nan, Shehu Ba'awi mai kargo nan, sai ya kai ƙarfe 3, 4 a lokacin. To kuma malami ne, kasur kuma malami ne, kuma Allah ya sa kuma yake kula da harkar makabarta. Kasur gumin shehi ne, Allah ba mu albarkacin su. Ya rasu yau wajen shekara za ta kai 18 ko 20 da wani abu. Allah ba mu albarkacin su. Na'am.
وقواه على مقاومته.
Sai ya karfafe su duka bisa muƙawama, mu'amala, iya jura alaƙa. Kun iya tunawa lokacin da Sayyidina Jibril alaihi salam yake zuwa wajen manzo Allah kogo, farkon inda ya fara zuwa, in ya dawo me yake cewa da Sayyida Khadija? Zammiluni.
Abin nan sanyi yana kaɗa shi, sanyi yana kaɗa shi farkon mu'amalar. To su fa kenan da Allah ya lamunce musu. Ci zammiluni, kuma sai ya biyo shi har gida yana ta waiwai. Ya zo gida ya ce na ga kaza, sai ta ce Allah ba zai tozarta ka ba, kana kaza, kana kaza, kana kaza. Ta dinga yi mai kirari. Ta ce wani ne gashi nan yana biyo ni. Sai ta yaye gashinta, tana so ta gane. Kana ganin su zai ce a'a. Sai ta mai da ɗan kwalinta, ta mai da lafayata. Ce yanzu fa? Ce ga nan zai shigo. Ta ce ba aljan ba ne, mala'ika ne. Ita kuma ta nan ta gane cewa mala'ika ne yake biyo manzan Allah. Saboda shi shaɗan idan mace ta yaye jikinta to ya sai ya daɗa samun zuwa. Amma mala'ika shi baya ɗaukan al'aura ko ta mace ko ta namiji, sai ya kauce. Saboda ba musu izini ba, kuma karanta ce. Mutum ko shi kaɗai ne a ɗaki ba zai dinga zama ba komai a jikinsa ba. Ko kaya za ka sa sai ka ɗan rufe jikinka, saboda akwai mala'iku da suke tare da kai, amma kai baka san su ba. Na'am.
Na'am. Kal anbiya'i war rusuli.
Kamar annabawa da manzanni.
Kal anbiya'i war rusuli.
To su annabawa, su fal anbiya war rusuli, annabawa da manzanni.
Alaihim salam.
Tsiran Allah da aminci tabbata gare su.
Wasa'ilun baina Allah ta'ala.
Su ne tsaka tsaki, ma'ana su ne tsani tsakanin Ubangiji da halitta. Ai ana fahimta. Na'am.
Yuballighunahum awamirahu.
Suna isan musu umarnin Ubangiji Da hana-hanansa.
wa nawahiyahu. Wa wa'adahu.
Da alkawarinsa da tsoratarwarsa.
Wa ya'rifunahu bima lam ya'lamu.
Suna sanar da su abin da ba su san shi ba na daga lamarin Ubangiji.
Wa khalqihi wa jalalihi.
Da halittar Ubangiji da buwayar ƙasaitarsa.
Wa sultanihi.
Da masarautarsa.
Wa jabarutihi.
Da tumbatsar ikonsa.
Wa malakutihi.
Da tsabar mulkinsa. Su manzanni da annaba su suke sanar da bayi cewa Ubangiji yana daga cikin masarautarsa sammai da ƙasai, rana da wata, haka haka haka.
Fa zawahiruhum.
Saboda haka zahirinsu Da jikkunansu Da ƙirar jikinsu.
wa ajsaduhum. wa maniyatuhum. Muttasifatun bi awsafil bashar.
An gina akan kamar mutuntaka. In ka gansu mutum za ka gani.
Na'am. Ɗari'un alaiha.
Mai afkuwa ne a gare su.
Ma yatari'u alal bashari.
Duk abin da zai afku ga ɗan adam zai iya afkuwa da su.
Na'am. Min al-a'radi.
Na daga bijire-bijire.
Wal asqami.
Da rashin lafiya.
Wal mauti.
Da mutuwa.
Na'am. Wal fana'i.
Da karewa, tsufa kenan. Tunda ice ya kawo mutu, to nan fana'u karewa yake nufi.
Wa nu'util insaniyati.
Da alamomi na mutuntaka.
Wa arwahuhum.
Amma rawukansu.
Wa bawadinuhum.
Da baɗininsu.
Muttasifatun bil a'la.
Abun kamantawa ne da mafi ɗaukaka.
Bi awsafil bashar.
Min ausafil bashari. Na daga kamanni na mutuntaka.
Na'am. Muta'alliqatun bil
Mai rataya ne bil mala'il a'la, da wato a jama'a na sama, su ne mala'iku kenan.
Na'am.
Zahirinsa mutum ne, amma baɗininsa mala'ika ne. Zuciyarsa ƙarfi ne da ita.
Mutashabbihatun bi sifatil mala'ikati.
Wacce take kama, mutashabbihatu, ta zama tana kamanceceniya bi sifatil mala'ikati, da kaman da mala'iku.
Salimatun min
Kubutacciya min at-taghayyuri, na daga jirkita, wal afatu, da laifuka.
La, na'am, la yulhaquha ghaliban
ajzul wato ajzul bashariyati, gajiyawa ta mutuntaka, la yalhaquha, baya riskar da su galiban, mafi yawan lokaci.
Na'am. Wala dha'ful insaniyati.
Rauni na mutuntaka baya riskar su.
Idh law kana bawaɗinuhum khalis.
Ko shugaba da ya tafi 60 da wani abu, kuma ga in ya zauna sai ya jalsatul istiraha, saboda shi rayuwarsa ilimi ce. Dan ya nuna maka kakka ɗauka cewa an ka tsufa abin da kake a ƙuruciyarka za ka iya yi. Ni ma ga ni gashin da na tsufa ga abin da nake, dan kai koyi. Dan kai koyi, dan akwai wanda ba sa iya fahimtar rayuwar ma'aikin Allah. Amma malamai sun gani to sai su ce ba kwa ganin mataki kaza ga abin kaza yi, mataki kaza abu kaza yi, sallallahu alaihi wasallam.
Idh law kana bawaɗinuhum khalisatan lil bashariyati.
Domin da baɗininsu ya zama Kawai mutuntaka ce tsantsa. Kazawahirihim, kamar zahirinsu.
Lamma ataqu al-akhdha an al-mala'ikati.
Su ma da ba za su samu damar riƙo daga mala'iku ba.
Wa ru'yatahum.
Ba za su iya ganin su ba.
Wa mukhatabatahum.
Ba za su iya magana da su ba.
Wa mukhalatahum.
Da ba za su iya mu'amala da su ba.
Kama la yutiqu ghayruhum.
Kamar inda waninsu na daga mutane ba za su iya mu'amala da mala'ika ba. Duk sanda idanka idan mala'ika, in dai ba kana da keɓantaccen wata alaƙa ba, to rannan dai ka bar duniya. Haka ne? To, amma Imam Suyuti, na gaya muku, ya wani littafi, Tanwirul Hulki fi Jawazi Ru'yatin Nabi wal Malak, cewa haskaka tsananin duhu a cikin halaccin ganin annabi da kuma mala'ika. Za a iya ganin su, amma fa akwai sharuɗa. Sharuɗa ne wanda sai sun cika tukunna. Na'am.
Walau kanat ajsaduhum wa zawahiruhum muttasifatun.
Da ya kasance jukkunansu da zahirinsu abin alamtawa ce, mai kama ne, bi nu'util mala'ikati, da kuma kamannin mala'iku.
Wa bi khilafi sifatil bashari.
Saɓanin sifofi na mutum.
Lama ataqa al-basharu.
Da kuma shi ɗan adam kuma bai iya mu'amala da su ba. Wa ma ursilu ilayhi.
Wa ma ursilu ilayhi.
Da abin da aka turo zuwa gare shi.
Mukhalatatuhum.
Shine mukhalada da su.
Na'am, kama taqaddama min qawli Allah ta'ala.
Kamar dai gabata cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala.
Faju'ilu min jihatil ajsami.
Saboda haka an sa su daga jikkunan jiki, wadh-zawahiri.
Zawahir ma'al bashar.
Tare da zahirinsu, tare da mutuntaka. Wa min jihatil arwahi wal bawadini ma'al mala'ikati. An gane ku? Ɗaƙar sirrin ruhinsu da baɗininsu kuma mala'iku ne. Kun ga kenan, wato kowane annabi ko mursali jinsin sa biyu ne. Akwai jinsi na mutuntaka da yake tare da shi, wanda zai dan yi mu'amala da shi. Sannan kuma akwai jinsi na mala'ikantaka da yake dan yi mu'amala da mala'iku, su kuma ba kai tsaye suke zuwa wajensu ba, sai an musu umarni, sai an ba su saƙo. Yawwa.
Kama qala sallallahu alaihi wasallama.
Kamar yadda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce,
Law kuntu muttakhidhan min ummati khalilan.
Da zan riƙi badaɗi daga al'ummata.
Lattakhadhtu Aba Bakrin khalilan.
Da sai in riƙi Sayyidina Abubakar badaɗi na.
Walakin ukhuwatul Islam.
Amma ukhuwatul Islam, ɗan uwa na musulunci. Lakin sahibukum Khalilur Rahman, ina nufin shi kansa, sallallahu alaihi wasallam.
Wa kama qala.
Kaman yanda ya ce,
Tanamu aynayya wa la yanamu qalbi.
Idanun nan guda biyu suna rufewa, kan bacci suke, amma zuciyata ba ta bacci saboda karɓar wahayi.
Wa qala.
Ya ce, Ni ba kamar ku nake ba.
Inni lastu kahay'atikum. Inni azallu yut'imuni rabbi wa yasqini.
Ina kasancewa azillu, ina Ubangiji na yana ciyar da ni, wa yasqini, yana shashe ni. Lokacin da ya hana sahabbai su yi ɗore, ya ce cikinsu bai yadda su dinga yin ɗore ba, bai yadda su dinga ɗore ba. Kun gane ɗore ko? Azumi, yau ka kai azumi, ko dabino baka sha ba, ko ruwa baka sha ba da magariba, har lokacin sahur ba abin da ka ci. A yi assalatu baka ci komai ba ka ɗora. Shi ne ɗore. Amma ka ci, ka yi buɗe baki da kaji da dankali, ka sha zoɓo. Kawai don baka ci abinci saurai ka ce wai ka yi ɗore. Yayi na kai ɗore. Eh? Yawwa. In kai wannan ba za ka ce ka yi ɗore ba. Ka ce dai baka yi sahur ba kawai shi kenan. To amma su ɗore manzon Allah, saboda shi bil mu'minina ra'ufur rahim, ya hana su ɗore. A'a, sai suka ga shi kuma yana yi. Ce, tu da yake ba sa iya surutun da ɗalibai ne wanda suke karɓa suke don wasu su karɓa. Ce, ya Rasulullahi, mu ka hana mu ɗore, kai kana yi. Ya ce, inni lastu ka hay'atikum, ni kamar ku nake? Kun ga sai ya fito da hakikarsa. Wato, abin nan da ake cewa ne an doki abin nan dan a ci kukan gwazarma. Sai ce, ayyukum misli, a cikin ku waye yake kamar ni? Ya ce, inni lastu ka hay'atikum, yut'imuni rabbi wa yasqini. Haka in nace kakku kaza, kakku da kace kuma ni ina yi. In dai na ku nace kakku, to kakku.
وبواطنهم منزهة عن
Saboda haka baɗininsu abin tsarkakewa ne ga barin laifuka.
وطهارة عن النقائص.
Abin tsarkakewa ne.
والاعتلالات.
Anin naqa'isi, ga barin tawaye-tawaye.
والاعتلالات.
Da kuma illoli, cututtuka.
وهذه جملة.
Ice to wannan shine yan jumla.
لن يتفي بمضمونها.
Kullu zi himmatin, wato abin da ta kunsa ba zai iso ba ga dukkan ma'abocin himma.
بل أكثر.
Amma bal aktharu yahtaju ila, amma mafi yawanci na buƙatuwa za shimfiɗewa.
وتفصيل.
Da rarrabewa.
على ما نأتي به.
A bisa abin da za mu zo da shi.
بعد هذا.
Bayan wannan.
في البابين.
A cikin babi da za su zo guda biyu.
بعون الله تعالى.
Da taimakon Ubangiji. Wa hasbi wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Albabul awwal.
الباب الأول.
Babi na farko.
فيما يختص.
Ai wannan ai muqaddima yi. Kun gane ko? Muqaddima ne ta babun. An gane ko? Kamar introduction ne kafin ya gabatar da babun. To ya kamata sai mu dan shiga babun ko? In muka zo ƙalal ƙadi sai mu tsaya a nan, amma gobe za mu shigar da karatu mai yawa in Allah yarda. Don akwai inda nake so mu kwana insha Allah. Ma'ana ran da za a yi sauka akwai inda in yayi wunan nake so mu tsaya insha Allah. Karatu yana tahowa kuma muna ta shakuwa da karatu. Amma Allah ya sa ana ɗauka ai. Mun gode wa Allah. Allah sa dan zatinsa muka yi. Allah ba mu albarkacin ma'aikin Allah. Shi wakili Allah ƙara mar lafiya. Allah ya ƙara albarka, zuriya Allah ya musu albarka. Duka 'yan kwamiti da 'yan makaranta Allah ya mana duba na musamman. Allah ya mana albarka. Allah kai ya tozarta rayuwarmu. Allah kai ya tozarta zuriyarmu. Duk damuwarmu Allah ya maganta mana. Albarkacin Alƙadi Iyad, albarkacin manzon Allah. Na'am.
نعم. الباب الأول.
Babi na farko.
فيما يختص بالأمور الدينية.
A cikin abin da yake keɓanta daga lamarin duniya.
والكلام في عصمة نبينا عليه الصلاة والسلام.
Yawwa, da zance a cikin ismar annabinmu. Za mu ji in mun zo za mu gane menene isma.
وسائر الأنبياء.
Da kuma wato fi ismati nabiyina wa sa'iril anbiya'i, da baki ɗan tarsashin annaba. Ita wannan ismar wasu takadarin suna ba wanda ba manzon Allah ba a wannan al'ummar, su ce da su ma'asumai ne. To amma fahimtar iyayenmu mazhab Ahlus sunna wal jama'a, wanda daga sahabbai gaba ɗayansu har almajiransu, har almajiran almajiransu, har almajiran almajiran, har ta zo kanmu yanzu, in ka saki isma akan wani to ka ce annabi ne. Shine in ka ce da shi ma'asumi ne to ka ce annabi ne, duk abin da ya zama shari'a. To wannan kuma kuskure ne, halaka ne. Ne za mu ji in Allah yarda.
صلوات الله عليه.
Tsiran Allah da aminci tabbata gare su.
قال القاضي أبو الفضل.
To a nan fa akwai fasali guda 16 wanda za mu yi. Za dai mu ɗan taɓa, watakila mu kai huɗu ko biyar. In mun ja karatun da yawa ma, insha Allahu. Fasalai ne guda 16 wanda ya kawo su.
قال القاضي أبو
Kamar yanzu, kamar hukuncin kujerar zuciyar manzon Allah da lokacin annabtarsa, kiyaye manzon Allah min aljahali billahi. Zai yi manzon Allah ce bai san Allah ba? Zai yi manzon Allah ce bai san abin da yake kora tauhidi ba kafin annabta? Kuma sai kuma ma'rifatul anbiya'i bi umurud duniya, san ilimin annabawa da lamarin duniya. Sai kuma al-ismatu minash shaitani, kiyayewa daga shaitan. In hali yayi nan nake so mu kwana in Allah yarda. Sai kuma shekara mai zuwa. Sai sidqu aqwalihi, gaskiyar maganganun manzon Allah. Sai raf'u shubahati, shine fasali na shida, ɗauki rikice-rikice, ba'd shubahati. Sai kuma halatuhu fi akhbarid duniya, halin manzon Allah a cikin labaran duniya. Fasali na takwas shine raddu ba'dul itiradati, raddin shashin bujire-bujire. Fasali na tara, alfasalu tasi, Ismatul anbiya fil a'mali, kiyaye annabawa a cikin aikace aikace. Ana ji ko? Fasali na 10 shine ismatul anbiya'i min al ma'asi qabalan nubuwati, kiyaye annabawa daga sabawa Allah tun ma kafin annabta. An gane ko? Ka haka suke faɗa, wa ma kanat nabiyyun qad unsa wala abdun ko wa shakhsin zifti ali. Ba za ka samu annabi ya zama kuma ya gama ta'addancinsa ba kuma a ƙarshe Allah ya bashi annabta. Duk wanda aka ce wannan annabi ne, tun farkon rayuwarsa Allah yana kula da ita, yana kula da ɗabi'unsa. Ba za ka taɓa samun wani annabi ya bauta wa gunki ba kafin a bashi annabta. A dama Allah yana kiyaye su, shi ya zaɓe su, kuma ai ya yi maganganu da su akan manzan Allah in ya zo za su ba da gaskiya da shi. Don haka duka naɗin annabci ko manzanci da yake kansu Allah ya kiyaye su, ba za su saba wa Ubangiji ba. Sai babi na 11, sai hukuncin rafkanuwa da mantuwa a cikin haƙƙin annabawa. Zai iya yiwuwa su yi mantuwa su yi rafkanuwa? In mun je duk za mu ji. A ciki ma za ku ga manzon Allah yana sahu a sallah. A cikin sallah sai ya raka a biyar. An gane ko? Ko kuma ya raka uku, wanda gaba ɗayan rafkanuwar a cikin sallah ba ta fi sau biyar ba. Har shi ne zai da ni tambaye shi, ya Rasulullahi, dama kaza kaza kaza. Ya ce a'a, ba na rafkanuwa ba na mantuwa, amma ana mantar da ni dan da sunnanta. Na'am, saboda haka babi na 12, alkalamu alal ahadisul mazkur fi hasahu minhu, zai a magana akan hadisai wanda aka ambato wanda akwai rafkanuwa a ciki. Fasali na 13 shine arraddu alaman ajaza alaihimus saghairu, ba da amsa da turmuza hancin wanda yake tunanin annaba za su yin ƙananan laifuka. Ana ji ko? Wal kalamu ala mahtajju bihi, da kuma akan abin da suka dogara da shi, duk za mu jawo hujjojin mu lillisa su mu ba su amsa, inji Alƙali Iyad. Fasali na 14, halatul anbiya fil khawf wal istighfar, halin annabawa a cikin tsoro da kuma yadda suke istighfari. Wannan duka dan ka samu fa'idantuwa in sun zama su suna yadda suke tsoron ubangijin nan da yadda yake istighfari, to kai kuma dan jangabo ya za a yi? Kaga istighfarin ka sai ya nunku da yawa. Alfasalul khamis ashira shine alfa'idatu ma marra min alfusuli fil isma, zai dauraya akan abin da ya shige na isma ta manzanni da annabawa. Alfasalul sadis ashira, fasali na 16, alƙaulu fi ismatil mala'ikati, kiyayewa a cikin ismar mala'iku, su ma Allah ya kiyaye su. Dama haka ya ce ma kai ɗaya ko la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Na'am.
قال القاضي أبو الفضل وفقه الله.
Uban masana Abul Fadl ya ce, Alkali Iyad ya ce ka sani ya kai mai ƙauna ga wannan shugaba sallallahu alaihi wasallam,
اعلم. أن الطوارئ من التغيرات
abubuwa da suke faruwa na daga jirkice-jirkice da laifuka
نعم. على أحد البشر
a bisa ɗaiɗakun mutum
لا يعلو أن تطرأ على جسمه
baya wofantuwa ya afku a bisa jikinsa ko a bisa ɗaya daga cikin maɗosanansa, alhawasul khams ko wato madosanai guda biyu, ji, gani, ɗanɗano, ana ji ko shafawa.
أو على حواسه بغير قصد واختيار.
Ba tare da nufi ba, ba tare da zaɓi ba.
كالأمراض والأسقام.
Kamar rashin lafiya da cututtuka.
أو تطرأ بقصد
Ko kuma afko su da nufi ko da zaɓi.
وكله في
Kun ga manzon Allah yana janti, yana zazzaɓi. Zazzabinsa ma yakan fi na kowa. Dan wani lokaci ya taɓa zazzaɓin, sai da Aisha ta taɓa shi ta kasa jure barin, ta ce ya Rasulullahi, kuma kuna ce ai mu ana ɗora mana rashin lafiya na mutane da yawa don ya zama kafara ga al'umma, saboda kuma nauyin lada.
وكله في الحقيقة عمل وفعل.
Dukkaninsu a hakika aiki ne, amalun wa fi'ilun, aiki ne da kuma aiki da ila yau.
ولكن جرى رسم المشايخ.
Amma ya gudana alamomi na shehunai Da rarrabe shi.
بتفصيله. إلى ثلاث أنواع.
Ya zuwa dangogi guda uku.
عقد بالقلب.
Ƙudurewa da zuci.
وقول باللسان.
Magana da harshe.
وعمل بالجوارح.
Aiki da gaɓɓai.
وجميع البشر تطرأ عليهم الآفات.
Gabaki ɗayan mutum irin waɗannan cututtukan suna afkuwa a gare shi.
والتغيرات.
Da jirkice-jirkice bil ikhtiyar, da zaɓi.
وبغير الاختيار.
Da kuma babu zaɓi.
في هذه الوجوه.
A cikin wannan fuska dukkanta.
والنبي صلى الله عليه وسلم.
To amma ka sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in kana min albashari, ko da dai yana cikin mutane.
ولا يجوز على جبلته.
Ba zai halatta bisa jibillarsa akan abin da Allah ya kere shi ba.
ومعنى ما يجوز على جبلة البشر.
Abin da yake halatta a bisa abin da Allah ya kere ɗan adam da shi, mantuwa, gafala, butulci, Allah ba zai kera manzon Allah da wannan sifar ba. Ai an fahimta. Yawwa.
وقد قامت البراهين قاطعة.
An tsaye da hujjoji yankau ga yawo jini na shige hujjoji.
وتمت كلمة الإجماع.
Kuma kalmatul ijma'i, kalma ta haɗuwar malamai, wata mat ta cika ala khurujihi anhu, fitarsa daga ɗabi'a irin ta ɗan adam da take afka masa.
وتنزيهه.
Da tsarkake shi.
عن كثير من الآفات.
Da yawa yawa daga laifuka.
التي تقع على الاختيار.
Wacce take afkuwa bisa zaɓi.
وعلى غير الاختيار.
Da ma babu zaɓin.
كما سنبينه.
Kamar inda za mu yi bayaninsa.
إن شاء الله تعالى.
Idan Ubangiji subhanahu wata'ala ya so.
فيما نأتي به من التفاصيل.
Cikin abin da za mu zo da shi na daga rabe-rabe. Alhamdulillah. Amanan min al-ahwali ya khayra rahimi.
أجرني من النيران يا خير راحمين.
وصلي على المختار.
من آل هاشم شفيع الورى يوم إذا أمره شقا. اللهم
كما
ينبت الربيع البغل وبارك لنا فيما إلى يوم القيامة. آمين. اللهم جامعا وجامعة من الأولياء والعلماء.
To.
كما ينبت الربيع البغل وبارك لنا فيما إلى يوم القيامة. آمين. اللهم جامعا وجامعة من كتاب الأولياء والعلماء وبارك لنا فيما إلى يوم القيامة. آمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Akwai jiya nake cewa za mu yi takardu guda biyu, ɗaya ba mu gabatar da ita wacce kuma an jima da ba da ita. Ita ce ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga wanda bai samu zuwa ba. Kuma ai wannan ziyara ita ce wacce kullum muke yin ta saboda mu ziyarce shi sallallahu alaihi wasallama. Shashin wasu malamai takardar nan da aka bayar, bayani zan yi a kanta.
Cewa idan mutum ya nufin ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana inda kake a gidanka, a ɗakinka, a ɗakinka kana so ka ziyarci manzon Allah, to kawai sai ka tashi sai ka zauna. Bayan ka yi alwala, ka yi asuwaki, ka sa turare, sai ka yi nafila raka'a biyu, sai ka yi salati ga manzon Allah 100, kowace siga, ko ka ɗau fardiya, ko ka ɗau salatul fati, ko ka ɗau taziya, ko ka ɗau sabiki, ko na gashi nan dai duk salatin da ka ɗauka, ko ibrahimiya, duk wanda ka ɗauka. To daga nan idan mutum ya yi salati ga manzon Allah 100, sai ya rufe idansa, sai ya dinga riyawa kamar yana gaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allahumma rabbal hilli wal haram wa rabbal mash'ar al harami wa rabbal bait al haram wa rabbal rukn wal maqam abligh li sayyidina maulana Muhammadin minna salam. So uku mutum zai karanta. Sai kuma ya ce Allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammadin fil arwahi wa ala jasadihi fil ajsadi wa ala qabrihi fil quburi. Daga nan kuma ba fa ita ce wacce nake karanta yanzu ba. Wannan ita za mu zo kanta, amma dai jiya na karanta ta ita. Sai kuma assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya nabiyallah, assalamu alaika ya habiballah, assalamu alaika ya khairi khalqillah, ya man arsalahu Allahu rahmatan lil alamin, assalamu alaika ya man huwa ra'ufur rahim, ya man huwa ra'ufur rahimun bil mu'minin, assalamu alaika wa ala sahibaika Abi Bakr wa Umar, assalamu alaika wa ala alika wa ashabika ajma'in. Ya Rasulallah, inni ataitu ilaika bi khayali, ana ji ko? Na zo gare ka ta tunani ya Rasulallah, mustashfi'an bika, ina mai neman tunani, ina mai neman ceto da kai, ila rabbi, zuwa ubangijina, wa mustaghfiran li zambi, da kuma neman gafara da zunubaina. Fastaghfir li, Ubangiji ya gafarta mu. Wallahu ta'ala ya qul walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfar lahum ar-rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Allahumma inni atawajjahu bika, dan haka Ubangiji ni ina kamun kafa, na fuskanto da kai, ila nabiyika, Ubangiji ni ina fuskantuwa zuwa gare ka, zuwa annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabin rahma. Ya Rasulullah, inni atawajjahu bika ila rabbi, ya Rasulullah, ni ina fuskantuwa da kai zuwa Ubangiji, ma'ana ina tsanantuwa da kai zuwa Ubangiji na, fi hajati da tuqba, a cikin bukatuna dan ka biya mun su. Sai kuma ka faɗi bukatunka, sai kuma ka zarce Allahumma shafi'u fiya, sun mai dubu, sai mutum ya sake addu'a bai ma shi ita shikenan wayan surufu shikenan ya ci gaba da harkokinsa. To wannan ziyara ita ce wacce Shehu Usman radiyallahu ta'ala anhu yake yin ta. Ai an fahimta. Waccan kuma ita ma za a yi ta nan, amma dai in mun je din ma wannan sai a yi ta, wannan ma sai a yi ta. Allah ya kai mu. Allah ya kai mu.
Allah ya saka da alheri.
Ɗauke wannan.
ذنوبنا واقض بها ديوننا وأصلح بها أهوالنا وبلغ بها آمالنا وتقبل بها توبتنا واغسل بها حوبتنا وانصر بها حجتنا وطهر بها ألسنتنا وأنس بها وحشتنا واجعلها نورا بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا وفي حياتنا وموتنا وفي قبورنا وحشرنا ونشرنا وظلا يوم القيامة على رؤوسنا وثقل بها يا رب موازين حسناتنا وأدم بركاتها علينا حتى نلقى نبينا وسيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ونحن آمنون مطمئنون فرحون مستبشرون، ولا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله وتاوينا إلى جواره الكريم مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم إنا آمنا به صلى الله عليه وسلم ولم نره فمتينا اللهم في إن شاء الله إلى أن نتوفى. اللهم إنا نستشفع به إليك إذ هو أوجه الشفعاء إليك، ونقسم به عليك إذ هو أعظم من نقسم بحقه عليك، ونتوسل به إليك إذ هو أقرب الوسائل إليك. نشكو إليك يا ربي قسوة قلوبنا وكثرة ذنوبنا وطول أعمالنا وفساد أعمالنا وتكاسلنا عن الطاعات وهجومنا على المخالفة، فنعم المشتكى إليه أنت يا رب، بك نستنصر على أعدائنا وأنفسنا فانصرنا، وعلى فضلك نتوكل في صلاحنا، فلا تكلنا إلى غيرك يا ربنا. اللهم وإلى جناب رسولك صلى الله عليه وسلم ننتسب فلا تبعدنا، وببابك نقف فلا تطردنا، وإياك نسأل فلا تخيبنا. اللهم أرحم تضرعنا وآمن خوفنا وتقبل أعمالنا وأصلح أحوالنا واجعل بطاعتك اشتغالنا وإلى الخير مآلنا وأحقق بالزيادة آمالنا وختم بالسعادة آجالنا. هذا ذلنا ظاهر بين يديك وحالنا لا يخفى عليك. أمرتنا فتركنا ونهيتنا فارتكبنا، ولا يسعنا إلا عفوك فاعف عنا يا خير مأمول وأكرم مسؤول، إنك عفو كريم رؤوف رحيم يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، والحمد لله رب العالمين، وهو حسبنا ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، مالك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صدق الله العظيم.
Sharifi. Mala
Hashim, ka zo ka muna addu'a a gama.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين الطيبين الطاهرين. اللهم انصر سلطاننا سلطان المسلمين. اللهم انصر سلطاننا سلطان المسلمين. اللهم انصر سلطاننا سلطان المسلمين. وانصر علماءه ووزراءه ووكلاءه وعساكره إلى يوم الدين. واكتب السلامة والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين والمقيمين في برك وبحرك من أمة سيدنا محمد أجمعين. صدق الله العظيم.
Jadda, Allah ya ƙara, Allah ƙara kusanci saboda alfarmar sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kama kalla.
To yau alherin ya yi mana yawa duk da baya yawa. Ma'aiki ya tabbatar a hadisi cewa idan aka sauke Alƙur'ani yanzu da daddare kwana za a yi, waɗanda suka halarci saukar mala'iku suna rubuta musu saukar Alƙur'ani. Mu duba mu ga alif lada 10, lamun lada 10, mimun 10. To alif yana ɗaukan ɗaya, lamun da sauransu, duk wannan lissafin ba sai an kawo su. Allah ya sa mu dace, mun samu alheri da yawa. Mala Allah ya ƙara lafiya, Allah ya riko da hannu. Akwai yarinya Farida da take kan gwiwa, ɗaya daga cikin matan almajiran wannan makaranta, Allah ya sauke ta lafiya. Ni ma akwai aboki da aka samu min, an sa masa shugaba, gobe ne suna. Wallahi nayi ma isa masa Laƙani ni kuma zan laƙana masa. Gwauron sunan ya sa aka saka masa. To ai saboda yara sai su dinga kira suna ɓatanci, ba daɗi. Yawwa, to ba daɗi. To Allah ya rufe asiri. Kuma a gurguje wani ɗan uwa ya ce da Allah da Annabi da izinin malam, roƙi malam a tuna 'yan uwa, duniya ta shiga wani shanaɗi na halaka bayan cin zarafin shugaba da sahabbai da auliya'u, kuma yanzu ana ta ƙoƙarin sai an halatta haram, haram ɗin da take ma wato ɓatacciya, auren jinsi. Wannan bala'i ne babba, wannan masifa ce babba, wannan tsokano fushin Allah ne, tsokano fushin Allah ne, wannan tsokano fushin Allah yana ɗaya fa daga abin da idan namiji ikwanta da namiji sai al'arshi ta jijjiga. Shi shedan ɗin da yake haɗa wannan, idan ya ga za a yi guduwa yake bayan duniya, yana zaton Allah zai halakar da duniya. Kuma yanzu wannan shine abin tsafta ga abin da Allah ya halitta dan mu, su yayi su dan mu, mu yayi mu dan su. Kuma shi kenan sai mutum ya zo ta inda Allah ya ce baya so, dan ƙazanta da wulaƙanta kai. Ka duba ka ga duk dabba ta kirki ba ta bin dabba ta duburanta, in dai dabba kirki ce. Amma ɗan adam da Allah ya ce karamna bani adam, ya zai wulaƙanta kansa da wannan. Har gobe fa Sudumu, ƙasar wannan Suduman fa ba ta karɓar shuka, ba ta karɓar zama, ba ta abubuwa. Kuma ni da wayona na sani a garin nan an taɓa samun wani bawan Allah mai wannan ɗabi'ar da ya mutu. Lokacin Allah manyan da har gobe suna nan, Allah ya saka musu da alheri, ga irin su wakili. Idan mai wannan ɗabi'ar ya mutu, da 'yan dauda ake sawa da karuwai, a amalanke ake ɗaukarsa, wallahi suna tafa suna gwalangwan su za a je a kai shi, duk kuɗinsa duk gatansa, su za su je su turbuɗa shi a ƙasa su binne shi. Aka je ana haƙa ramin kawai sai maciji ya fito, itar watsa masu haƙan aka gudu, ije hau kan bishiya yi kwanciyarsa. Ana gama sa shi an sa tukunya ya sake malalowa da gudu aka kauce ya zo ya shiga. Wallahi ana ji ina cin namansa yana karya ƙashinsa, ana ji haka aka ce a rufe su. Kuma har gobe wannan magana tana nan ta ma'aiki ce, ba za ta canja ba. Duk wanda yake wannan ɗabi'ar in ya mutu sai an ja shi an kai shi Suduma. Irin abin da Allah yake musu na ruwan tsukonkwanin nan shi ma shi ne. Ga masu musaƙa, mace ta nemi mace. Wannan wanda irin lamari ne, wacce irin duniya muka samu kanmu a cikinta? Kuma wai wannan har ma abin sha'awa ne, don ƙarya ma sai a ce wai arziki ake yi. Ko ana yin arzikin, ina arziki da sharri da bala'i da tashin hankali irin wannan? Wannan samarinmu ana ta yaudararsu da wannan da ƙarya da abubuwa, kamar misali waccan baka hajjace. Ita ma idan aka baka kuɗin ka shiga, ka je suka ɗiga maka rana a zuciyarka, sai su rabu da kai, shikenan ka shiga bala'i. Duk lokacin da mutum ya samu kansa a wahabiyanci, wallahi tallahi in wannan ranar ta shiga ba za su baka kuɗin ba, kuma ba za ka iya fita ba. Kalla barana ala qulubihim ma kanu. To haka ita ma wannan bala'in yake, ƙarya ce. Duk lokacin da mutum ya yi wannan bala'in aka zuba masa wannan tsutsar ta shiga cikinsa, shikenan ya gama. Allah Ubangiji ka kiyaye, Allah ka tsamar, Allah ka kuɓutar, Allah ka maganta mana, Allah ya shiga waɗannan lamarurruka. Kuma da izinin malam ya ce a sake tunawa ga malam yaya, ka san su ne da Halifa Mahandama, sun ce sauka dai ran Alhamis da yamma ƙarfe 4 mu daure ya zama mu ce wato mun cika gurin cacin. Allah Ubangiji isaka malam da alheri, ya yi tukuici da gidan aljanna. Wato abin da ya daɗa ɓata mun rai, sau da yawa za ka ga yaranmu sun zo sun kewaye waya suna kallo. Wani tsautsayi sai ya taɓa sa ido na ya gani, sai na ga irin wayannan tashoshin suke kallo cikin dare. Me abin sha'awa? Mutum ya kallo, me isa Allah ya tsine wa wanda iba yadda aka ga gabansa da wanda i nuna? Akwai illa a cikin ganin wacce mutum ba zai kai rayuwarsa da kaifin ganinsa ba wallahi. To balle kuma ka je ka kalli wannan masifa, me abin sha'awa?
Malam, ko tsiraicin ka kake kallo wani ɗauki sai ka rasa idon.
To ka ji ma abin da gwani ya ce, cewa mutum ma idan ka kallon nasa tsiraicin sai ya rasa nasa idon kafin rasuwa. Ashe da yawa ma kaga abin da yake ja mana ke. To sai na Abubakar yana daga cikin abin da aka ce bai taba gani ba, ya kalli gabansa bai taba kallo ba. To ya kuma ga shugaba sallallahu alaihi wasallama? Salati 10 ga annabi. Da Allah da annabi mai ƙoƙari ranar sauka mu taho da nafaha, nafaha ta neman albarka. Ba ruwanka malam, ka ba ruwanka, a ba ruwanka malam, ba ruwanka, ba taka bace, mu ne muke neman albarka. Kowa ya riko.
Wato kuna ji, duk waɗannan abubuwan da ake ta rigima a kansu, akwai dauloli na kafirci da suke gefe suna ta binciken me manzon Allah ya ce a daina yi, me manzon Allah baya so, su kuma sai su ta turo kuɗi akan wannan. Ziyarar ma'aikin Allah, aikin hajjin ma gaba ɗaya ma ne ma ke gagara. Su waye suke wannan? Aka zo aka kawo corona, sai a zo a yi maganar tazara, distance menene, saboda manzon Allah ce a haɗa kafaɗa. Da aka sai to a raba sallah za a yi, amma umarnin ba za a bi ba. Saboda haka duk waɗannan abubuwan su ya kamata mu kula da su. Shugabanni, duk wannan abun ba zai yiwu ba sai da shugabanni mutanen kirki, su za su dinga tsarewa. Wannan magana auren jinsin tun lokacin Gali Umar Na'Abba ake ta so a yi doka a kai, kuma kowa ya san Amerika ce take kan wannan. Tun ga wannan ya zo, shugaban ƙasa Amerika wanda ya sauka wancan, Barack Obama, dama shi wannan harkarsa ce, harka ce ta duniya gaba ɗaya. Saboda haka dole ne mu tsaya mu nutsu, mu kula da 'ya'yanmu, mu ta addu'a kuma Allah ya kiyaye mu. Saboda dama Ubangiji haka i kangara ga Ubangiji, shaidan haka i kangara da Ubangiji, ya ce sai ya halakar da mu, zai bullo mana ta daman mu, ta hagun mu, ce ba za ka samu bayanka suna gode maka ba. Lokacin ya ƙure, amma da mun samu lokaci ko minti 5 mu yi maganar adawar shaidan ga ɗan adam da kuma irin kangarar da shaidan ya yi wa Allah, mu shafa hatan yi wa Allah akan sai ya halakar da mu. Allah ka tsare mu.
Allah ya kai mu gobe sai a taɓa mana.
To Allah ya sa za mu gani, Allah ya kai mu. To malam, kai ma taka abin nan sata amala sai gobe. To wai shi kuma abin da likita shi ma yake cewa a gaya mutane, shi kawai zan faɗa ɗin a yaƙuri akan maganar family planning. Magana ta gaskiya, ita kanta al'ummar annaba ake ƙoƙarin ragewa, cewar ba za a haihu ba sai a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza da sauransu. Ita yake ta ragewa. In ka duba ta hanyoyi da yawa, ba za mu fito mu ce kaza ba domin mu ba hukuma ba ce, amma sai a ce mun shiga wani abu daban. Amma fa da yawa abubuwa da ake cewa na taimako ne na kaza kaza kaza, to akwai wani abu a ciki. Allah shi ya san daidai, Allah ya samu dace. Ga abubuwan da suka fi damun mu, hawan jini, ciwon siga, ciwon cizon sauro ɗin nan, wa yake baka malaria da typhoid da sauransu, ciwon hanta, duk gasu, ciwon koda, wankin koda ma dubu nawa ne, amma ba taimake ka da shi ba. Saboda haka Allah ya sa mu dace. Salati 10. Ina sake tuni dan Allah, na fahar nan ranar sauka kowa izo da na faharsa.
Ai an raba 70,000 70 salatin manzon.
Eh, Allah ya kara. Eh, duk ana nan aka yi faɗa mana ranar wannan za a yi shi, kuma Allah ya sa ma mu huce 70,000 70 din. Eh, amma dai na faha dai ta neman alheri. Allah ya ji kan malam Makwarari, mu ba shi ba ne da sai in ce kowa sai ya kawo min a daure. Na duba an na ga matsayinka bai kai ban ce na ci kwan me cire kaza. Eh, to yawwa. A kai naka sai ka kawo min. Ai kai ba handame ne da kai da yaya kawo min za ku. Eh, ina zuba ido matuƙa kuwa. Bisirul Fatiha. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Jama'a, Allah ne ya ce man ja'a bil hasana fa la tastahi mini da'i qalila. Man ja'a bil hasanati, in kana so Allah ya baka da yawa, bayar da yawa.
Zauren Baba TV tasha ɗaya tilo da take kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa a ɓangarori daban-daban na rayuwa kamar nishaɗi, zamantakewa, jarumta.
Namu ya riga ya kula ko yanzu ko yanzu na dogo ko yanzu a sake dan kula uban kai yasa ina koma kauye mai unguwa ni ma ku na sarki Jallo.
Bajinta.
Hadda askata na zo ma da wuri kuka zo da kun samu ina aski. To ce muku aka ni ba ya ce ai wanzami ba rago ba ne. Ai duk inda wanzami ya fito idan ka duba jinin shi akwai maharba.
Wai waɗannan macizai na
Duk an gama maharban ne da wanzaman duk su suke taɓa nan kayan.
Abubuwan al'ajabi.
Dutse ne gashi. Ka gani? Ka ga garinsa?
Wasa ƙwaƙwalwa.
Duk faɗin Kano babu shi. To ni wannan me zan ce?
Wasan kwaikwayo.
Wane ne kai? Kuma kai mutumin ina ne?
Ni dai sunana Zayyanu.
Al'adu.
Da yake ganuwar ta ɗauko tun da ƙofar Waika ta taho ta shigo ta bayan Goron Dutse.
Kimiyya da fasaha.
Saboda kusancinta da rana, shekara ɗaya a Mercury daidai yake da kwana 88 na duniyarmu.
Ku kasance tare da Zauren Baba TV a koda yaushe domin ilmantarwa, nishaɗantarwa da kuma wayar da kan al'umma. Zauren Baba TV, mafitar al'umma.